قلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها. ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan majalisi, harabar Sabana Bank a titin Ahmadu Bello Birnin Sokoto, inda muke haɗuwa cikin wannan wata mai albarka domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, Allah ya yi sakamakon alkhairi ga shugabannin wannan ƙungiya ta jihar Sokoto da dukkan masu kama musu a cikin ɗawainiyar wannan aiki, da kuma dukkan masu yaɗawa a ko'ina da dukiyarsu da dukkan lokutansu. Allah ya musu sakamakon alkhairi. Muna yau 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Allahu akbar. Yanzu an kawo tsakiya kenan, yanzu an gama hawa, za a fara mi zai gangara kenan. Mun kusa shiga 10 na ƙarshe. Muna fatan Allah shi muna muwafaka. Kuma a yau gaskiya a can gida Kwantagora mun tashi da wani rashi babba, wani babban aminin mu, masoyinmu na addini, Allah ya karɓe shi yau, Alhaji Bello Kajiji. Dan nan garin Kajiji ne, ai Kajiji jihar Sokoto ne ko? Shagari fa, to kusa da gidan sarkin malamai kenan. To wannan bawan Allah shine shugaban kwamitin majalisinmu, babban majalisinmu a Kwantagora, inda muka ɗauko karatu tun daga ƙasa, muka koro muka koro har yau gashi ana Sahihul Bukhari. Shine yake jagorancin wannan majalisi. Mutum ne mai addini gwargwado, muna masa kyakkyawan zato wurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ɗan kasuwa ne, ya ba da lokacin shi da rayuwarsa ga taimakon addini. Allah ya taimake shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya haɗa mu da shi cikin rahamarsa da dukkan 'yan uwa da suka riga mu da imani. Allah ya riƙe masa gidansa.
Na'am. To saboda haka yau daidai kenan da 6 ko? 6 ga watan 3 ko? 6 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. To saboda haka muna suratul Isra, mun kwana aya ta 15 ko? Ita ce za mu ƙara maimaitawa wadda muka kwana jiya. Wa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Masha Allah.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shirya ya bi hanyar Allah to hodan kansa. Wa man dalla, wanda duk ya bace ya saki hanyar Allah ya kama ta shaidan, fa inna ma yadillu alaiha, to shi ma hodan kansa, kansa yake jawo matsala. In ya shiga aljanna shi zai ji daɗi, in ya shiga wuta shi zai sha wahala. Ba wani zai shiga wutar ba, shi ne. In aljanna ya nema shi zai shige ta. Kaga dai kowa kansa yake ma. Don haka wannan yana komawa da mu ga inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam, ko ba haka ba? Allah ya ce alqur'ani yana shiryawa ga hanyar da take mafi daidaita. To don haka wanda ya kama ta shine manihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Shi ko shaidan yana ne yana kira. Shi kuma Allah ya riga ya shirya mala'iku masu rubuta shari'a din. In ka kama hanyar shari'a ga masu rubutawa nan, in ka kama hanyar shaidan kana aikin da ka ga dama, to ga masu rubutu nan dai. Ranar tashin kiyama za ka zo ka karanta abinka wanda ka abin da ka aikata ne, ba a ƙara maka komai. Saboda haka Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rayuwa mai laifi ba ta ɗaukar laifin wata rayuwa. Wato kowa ya kama kifi, in ji Bahaushe, gora ne zai sawa. To saboda haka duk wanda ya aikata mai kyau to fa ga littafin shi za a rubutawa. Yana yiwa ka ga ka aikata kuma a rubuta ma wani, amma kuma kai ma a rubuta maka. To kamar yadda ya gabata jiya, sai in ka yi sanadin aikin. Misali, ka ji ana neman taimakon marayu, kamar yadda gashi nan muna nema ko muna kira a taimaka wa marayu ko ina, musamman kuma a nan inda muke muna kira ga a kawo gudunmawa na taimakon marayu. To sai ka ji sai ka kawo. To su shugabannin da suka shirya wannan, duk ladar da aka baka su ma sha Allah za a ba su. Wanda ya wa'azi ya ce a kawo, shi ma in ka kawo da kai da shi duk ku samu lada. Kaga yanzu shi ma dai a ƙarshe aikin shi ne ya ci abin shi, ko ba haka ba? Wala taziru waziratun wuzira ukhra. Haka nan idan ana lancin na aikin shaidanci, za a gina wurin ɓanna, za a gina wurin caca, za a gina wurin gidan ma gidan zina, sai kai ka tallata ko a midiya, sai wani ya zo ya shigo ya bada nashi. Wancan da ya zo ya bada aka gina, shi ke da zunubi shi kaɗai, ko wannan ma zai samu, wanda ya kira shi ma zai samu, saboda mi? Shi ya yi sanadi aka zo aka yi. To kaga duk inda haga wani ya samu sakamako cikin aikin wani, to yana da sanadi cikin wannan aikin. Don haka ka yi ta zama sanadin alheri, kaka yadda ka zama sanadin mai aikin sharri. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu kasance muna azabtarwa ba sai in mun aiko da manzo. Wato malamai suka ce wannan aya tana nuni cewa duk wanda bai samu saƙon Allah cewa an aiko manzo ba, to Allah ya ce ba zai mishi azaba ba, bai mishi azaba. Shi yasa ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Wato rusulan ɗin nan ma'ana wa arsalna rusulan, mun aiko manzanni, mubashirina suna masu albishir da aikin alheri, Suna masu albishir ga masu aikin alheri, suna kira ga a zo a aikin Allah, wa munzirina, kuma suna gargaɗi ga aikin shaidan, li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun, dan kada mutane su samu hujja da za su gaya ma Allah ranar tashin kiyama su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Wannan kuma a suratu Daha ya ce inda a ce mun kama su da laihin da suka yi ba tare da mun aiko manzo ba, da sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasula, Allah me yasa baka aiko mana da manzo ba mu samu biyayya gare ka kafin ka kama mu da azaba. To sai Allah ya aiko rusulan mubashirina wa munzirina la'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja, dan kada mutane su samu ta cewa ga Allah, ba su samun ta cewa ga Allah. Allah yana son a ɗauke hujja ga kowa, a tsaye da hujja ga kowa, a isar da saƙon shi ga kowa. Don haka shi yasa Allah ya wajabta mu annabawa su isar da saƙo, su kuma annabawa suka ɗora mana bayansu magadansu su isar da saƙo. Dukkan mumini ma an ɗora mishi ya isar da saƙo. Don haka kada mu yadda mu zauna da wani mutum wanda bai musulunci ba mu tallata bai musulunci ba. Mu Allah zai tambaya. Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isan mini ko da aya. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah kuma ya ce waltakum minkum ummatun,
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
akwai sakamako lihun. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, kun zama fiye al'umma. Kaga al'umma gaba ɗaya ake magana da ita. Ukhrijat linnas, da aka hitar da ita ga mutane, wannan al'umma ƙarshe kenan. Dukkan ku kowa an sa shi ya isar da sako. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da abun kirki, kuna hana mummunan abu. Babu abun kirkin da ya kai addinin musulunci a duniya, to ku yi umarni da shi. Babu mugun abun da ya kai kafirci da shirka a duniya, to ku hana shi. Har ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wasu jama'a. Ummatun nan bi ma'ana jama'a, kamar irin ƙungiyar Izala, ƙungiyar Ikhwanul Muslimun, ƙungiyar Ansarul Nasarul Islam, da sauran ƙungiyoyi da ake da manufa mai kyau don kiran mutane ga addini. An fahimta ko? Duk ƙungiyoyin nan da ake yi, kowace ƙungiya ba ita ce addinin ba ai. In dai ƙungiyar musulunci ce, za a yi ta ne don ta taimaki addini. To in tana da manufa mai kyau, to ta shigo cikin ummatun yad'una ila alkhair, suna kira ga alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna hana mummunan aiki. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da alheri, suna hana mummunan aiki. Sai ce wa ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu samun rabo yan aljanna. Ashe da'awa tana sa mutum ya samu rabon Allah na aljanna. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa saƙo ya kai ko'ina. Matasa a shiga a yi karatu kowane iri, a karanci addini tukuna, to kuma a karanci ilimin zamani na boko, a ƙware da harkar kwamfuta, a ƙware da sha'anin midiya, yadda za a iya isar da saƙo ko'ina, ya shiga duniya, ya shiga can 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 inda ƙafa ba ta iya kaiwa. Kuma a yi kyakkyawan bayani mai hikima na jan hankali. Kakka je ka yi ta magana babu kan gado, kakka je kana magana soki burutsu, ka yi magana da wanda kake magana da shi ya fahimci kana jan hankalin shi ne ya fahimci addinin musulunci. To da haka za a tsaye da hujja akan mutane a duniya, da Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja. Shine wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Manzon mu ba manzon Larabawa ba ne kawai, ba kuma na ƙasashen su ba ne kawai, ba na kuma nan Afirka kawai ba ne, a'a. Wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin Allah ya ce ya kai manzo, ba mu aiko ka ba in ba gaba ɗai ka fatan linnasi. Ai kaya fatan ɗin mata isa, amma kuma ce linnasi duka, kuma ga mutane duka.
للناس kuma jama'a.
Saboda haka gaba ɗaya kai manzon kowa da kowa ne, amma wasu ba sani ba. Walakin da aka sarar nasi la ya'lamun, wasu ba su gane ba, suna ganin kamar manzon Larabawa ne. A nan kuma wasu na ganin addinin kamar na Hausawa ne, ba na Iyamurai ba ne, ba na wasu ba ne. A'a, addinin ba na wata kabila ba ne, na al'umma ne gaba ɗaya, rahmatan lil alamina. Don haka addinin duniya ne, don haka a shiga duniya ko ina, duk inda aiki ya kai ka ko kwadugo, ka sa da awa ciki, ka isar da saƙon Allah, ka yi ƙoƙari ka faɗa musu wannan, ka tallata musu addini, kada su je lahira su ce ma Allah ba mu ji ba. Kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kuma in ba su ji saƙo ba, ku da ba ku isar ba, ku Allah zai kama. Saboda haka da yawa wasu zai zauna a wani wuri, su shiga can kurmi, can inda babu addini da kyau, illa su je kawai su samu 'yan matan suna zina da su, ba sa isar da saƙon Allah. Sun je inda ba 'yan uwa ba kowa, sai su kama miyagun al'adu, maimakon su jawo sai su bi su a ta barna. Wani kuma mugun malami ya je can ya kama rubutun sha da layu, ya je kawai yana neman kuɗi da ƙur'ani, ba zai tallata musu ƙur'ani su yi imani da shi ba, sai dai ya nuna musu shi yana da wani abun da zai jawo hankalinsu su ƙara ƙarfi wajen tsafe-tsafensu. Irin wayannan duka kaga ba masu isar da sako bane, ba jakadun Allah bane, ba jakadun manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in dai kai masoyin Allah da manzonsa ne, to ka isar da sako. To ana iya samun, duk da haka, duk yadda aka yi da'awa, sai an samu wanda bai samu sako ba, wanda bai taba jin labarin an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai taba jin labarin an aiko da Qur'ani ba. To wannan su ake ce ma wato ahlul azar, masu uzuri, ahlul fatara, su ne ahlul fatara, wanda saƙon Allah bai kai gare su ba. Akwai kuma wanda aka haife shi dolo, gaɓo, wawa, miyau na zuba, bai san me ake yi duniya ba, shi bai san me addinin musulunci ba, kaga sako bai kai gare shi ba. Akwai wanda aka haife shi kurma ne kuma makahu, bai ji bai gani, bai ga ana sallah ba, bai ji ana sallah ba, sako ya kai gare shi? Bai kai gare shi ba. Akwai wanda suke ɗiyan kafirai ne, kafirai suka haife su, kuma tun da suka tashi suna nan ƙarƙashin kafiran, ba su da labarin addinin musulunci, kuma suka mutu suna ƙanana. To duk ire-iren wayannan su ne ahalul azar, masu uzuri. Yaya Allah zai yi da su? Ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wannan ayar da muke ciki. To malamai sun tattauna a kansu, magana ce mai tsawo. In ka samu littafin Dariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn na Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya fiɗi bi hawu tsiya. Shi ma Hafiz Ibn Kasir a cikin tafsirinsa Tafsir al-Qur'an al-Azim, shi ma ya dogon bayani, ya ka kawo hadisai wanda sanadinsu ne malamai suka yi saɓani, aƙallan saɓani kashe uku. Jama'a ta farko malamai suka ce duka aljanna za su je kawai, ba bincike, tunda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ɗayan mushrikan nan aljanna, tunda ba su samu bayani ba. Wawayen nan da suka tashi haka nan, wanda aka yi suka tashi mahaukata haka nan, wanda suka tashi gabayen nan haka nan, wanda su ma ba su taɓa jin sako ba, ahlul fatara haka nan. Wayansu kuma suka ce a'a, duk wuta Allah zai kai su. Subhanallah, tunda dai ba su bauta ma Allah ba. Kaga wannan magana tasu akwai rauni gare ta, waccan tahi. Wayansu kuma suka ce a kama baki a yi shiru, tawaqquf, tunda dai ba a samu abin da ya yanke hukunci ba. Suna ganin wannan aya ba ta shahe su ba, don haka su zai sun kama bakinsu sun yi shiru. To shi al'imam Ibn al-Qayyim abin da ya rinjayar cikin hadisan da suka zo da maganan, akwai hadisin da ya nuna Allah zai musu jarabawa ranar tashin kiyama. Duka irin wayannan Allah zai musu jarabawa ne. Sai Allah ya ce musu gaba ɗaya ku je ku shige ta. Sai wasu kawai su je su fada, Sai ta zama musu baradan wa salaman kama kanat ala Ibrahim alaihi salam. Suna shiga sai ta zama musu sanyi da aminci. Wayansu kuma sai su ja baya su ce, a ya za mu fada wuta, mu kan ba za mu shiga wuta ba. Da wayancan da suka fada sai ya ce musu, ku ne ko da na ba ku hankali in mahaukatan ne da wawayen nan da ƙananan yaran nan, ko da kun samu saƙona ba za ku yadda ba. Da ahalul fataran nan da ba su taɓa jin labarin aya ko manzo ba, sai ya ce musu, inda ma kun samu labarin ba za ku yi addinin ba. Wanda suka shiga sai ce ku ne za ku yi imani. Wannan da suka yi da'a to su ne masu rabo, ko da sun samu saƙon za su karɓa. Wanda suka yi rashin da'a suka ƙi shiga sai ce ku ne ko da kun samu labari ba za ku yi imani ba. Wannan jarabawa ce za ta warware matsayinsu. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka inda kan za a samu waccan ta farko ta tsaya akan zahirin aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To kowanne dai Allah yayi adalci, kuma shi ya san yadda zai yi da su. Shi dai Allah bai rasa sani yadda zai yi da su. Don haka dai mu gode mu Allah, mu da muka samu sako ga mu da hankalin mu kun mun karɓa. Allah ka tabbatar da mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sai Allah ya ce,
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah subhanahu wataala ya ce, wa iza aradna an nuhlika qaryatan, kuma idan muka yi nihin mu halaka wata alƙarya, ma'ana mutanen alƙarya, mutanen wani gari ko wata ƙasa, amarna mutra fiha, sai mu umarci majiya daɗin ƙasar, majiya ni'ima, masu kuɗinsu, masu mulkinsu, manya masu faɗa a ji, sai mu umarce su da mi? Da ɗa'a. Fa fasaqu fiha, sai sai fasikanci. Haka wasu malamai suka fassara. Ko kuma amarna mutura fiha, sai mu umarci masu jin daɗin su, umarni na ƙaddara, ma'ana sai a jarabce su, fa fasaqu fiha, sai su kama fasikanci, sai a jarabce su da aikin fasikanci, wanda yake nuna cewa idan manyan wuri suka kama barna to halaka na nan zuwa ga mutanen wurin nan. Ko da an ɗauki fassara ta farko ko ta biyu ce, ko dai mun umarce su da da'a sai suka watsar da ita suka kama fasikanci, kaga dai manya sun kama me? Sun kama barna kenan. Ko kuma umarni na kaddara ne sai a jarabci manyan su da barna, kamar yadda ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha.
جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa kazalika, kaga ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Haka muka sanya manyan mabannata na kowace alƙarya, haka muka jarabce su. Saboda haka duk inda wurin da aka samu manya suna zina, manya suna luwaɗi, manya suna caca, manya suna damfara, manya suna sata, manya suna ɗaure makidnafin gindi, to Allah ya sauwaƙe. Ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimi hal yamkuru fiha, dan su shirya makirce makirce a ciki. A ce waɗanda aka ba amana ƙasa suke haɗa kai da 'yan ta'adda, liyamkuru fiha, ko sarakuna ko malamai a ce da su ake yi. To Allah ya sauwaƙe, wannan ƙasa ta shiga uku kenan, bala'i sun sawo da kuɗinsu. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Ba kowa suke shirya makirci ba sai kawunansu. Suna ganin kamar talaka kawai za ta shafa, za ta cin masu ta mamaye su. Ai talaka shine gatan manya, ko ba haka ba? Talaka shine gatan mai kuɗi, domin in babu talaka shi mai kuɗi ya zama mi? Ya zama arha ga barayi, ya zama arha ga azzalumai, ya zama arha ga maƙiya. Domin kuɗin naka ba su za su amfane ka ba, talakawa ne za su amfane ka.
Ko kana da kuɗi, 'yan bawan za ka sa aiki, ya za a yi ka more ma kuɗin? Babu. Don haka akwai abun tashin hankali da baƙin ciki gaji an ce wai an samu wani basaraki cikin haraka 'yan ta'adda da shi ake haɗa kai, ko an samu wani malami wai shi ke musu rubuce-rubuce, shi ke musu layu, shi ke musu duba, shi ke neman musu sa'a, wai shi ke musu roƙon Allah, don ɗaya ya rena Allah. Sai su ce su ba suna da nasu malamai. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kowanne suna da sojoji nasu, wakilansu a cikin sojoji, suna da wakilansu a cikin jami'ai, suna da wakilansu a cikin 'yan siyasa. To ba kowa suke wa makirci ba sai kawunansu. To Allah ya ce wa idza aranna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. Sai mu umurci manya da aikin alheri sai su ƙi, sai su kama fasikanci. Wa haqqa alaiha alqawl, sai kalma azaba ta tabbata kansu. Fadammarnaha tadmira, sai mu darkake ta darkakewa. Sai Allah ya kawo bala'i ya shahi kowa da kowa. Don haka malamai, ku zo ku dawo ga Allah, ku cire duk wani son rai da kwaɗai, ku faɗa mutane gaskiya su dawo ga Allah. Sarakuna, ku ba malamai haɗin kai a taro a jawo hankalin talakawa, kowa ya tuba a gyara. Masu kuɗi, ku ba da haɗin kai, ku sa dukiyarku kuma ku tsabtace ta, ku neme ta ta hanya mai kyau. Ku daina duk wasu miyagun ayyuka, haɗa kai da bokaye ana ciro gaɓoɓin mutane ana ba ku wai don ku tara dukiya. Duk wannan halaka ƙasa ne. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Sai Allah ya ce fadammarnaha tadmira. Allah ya ci gaba da cewa
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah yana faɗakar da Qurayshawa da suka ƙi karɓar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, su ne manya a lokacin. Allah ya umarce su da ɗa'a ga manzansa, sai suka zaɓi kafirce mashi. Yake gaya musu wa kam ahlakana min alqurun, da yawa mun halakar da ƙarnunnuka masu yawa. Alqurunu jami'i ne na alƙarnu. Ƙarnu shine zamani mai tsawo kamar shekara 100 ko abin da ya kusa da haka ko abin da ya ɗan fi haka kaɗan. To shine ƙarni. Wayansu kuma suka ce ƙarni shine a ce duk 'yan wari sun mutu, shine ƙarni. Ka san aka ce wayanda aka haifa yau misali duka a duniya, to za su mutu rana guda ne? Kaga wani zai mutu da dadewa, wani zai mutu yau, wani zai mutu gobe, wani shekara 10, wani shekara 20, wani 100. Sai a samu wani ya shekara 100 da kaza. To in aka kai ƙarshen da duk wanda aka haifa yau kowa ya mutu, suka ce to shine ƙarni. Kaga dai ana nan dai wajen shekara 100 ne ko da ɗan ƙari. To duka abin yana yawo a wannan ɓangaren ne. To shine Allah ya ce da yawa mun halaka mutanen ƙarnunnuka, shekaru aru aru kenan, min ba'da Nuh, bayan annabi Nuh, domin shine manzon farko da aka aiko shi bayan an fara shirka. Daga nan ne aka fara halaka wayanda ba su yi imani ba idan aka aiko da manzo. To an halakar da al'ummomin da suka karyata manzonsu da yawa, tun daga shi annabi Nuh har aka zo ga annabi Hud, annabi Salih, annabi Musa. To ire-irensu su ne aka halakar da su. Wakafa bi rabbika, ya ishi Allah mahalicinka, ya isa gare shi, bi zunubi ibadihi, ga zunuban bayan shi da suke yi na ƙaryata gaskiya da ake aiko musu, khabiran, ya zama masanin abubuwan da a ɓoye, basira, kuma mai ganin abubuwan da ake yi. Shi khabir yana da alaƙa da alim. Al'alim suna ne na gaba ɗaya, Allah ya san komi zahiri da baɗini. Amma shi khabir wato masanin abin da ke ɓoye, shi kuma ya keɓanta ga abubuwan da ke ɓoye, duk yadda suka shiga lungu, alkhabir ya san su, ba a ɓoye mashi komi. Saboda haka shi Allah khabirun ne basir, shi yasa yake haɗa su da khabir, basir ko alimun bi zati sudur, saboda shi wancan ya haɗa komi da komi. Don haka sai ka san cewa ka yi tasiri, ka tasirantu da wannan suna ko wayannan sunaye, kasancewa ba ka ɓoye ma Allah, tunda shi alkhabir ne, duk abin da ka yi a ɓoye ya sani.
Kuma shi basir ne, mai gani ne, ko ka yi a bayyane ko ka yi a ɓoye, ya sani ya gani kuma. Don haka duk abin da za ka yi kana yi ne a gaban shi. In ka ga dama ka yi mai kyau, ya gani kuma ya sani. In ka ga dama ka yi mara kyau, ya sani. Kuma gashi ya gaya maka ya hallaka wayanda suka yi ɓarna da yawa cikin karnuka masu yawa. Allah ya isa ya zama masani mai gani ga abin da kowa ke aikatawa. To ana son wannan suna ya mana tasiri na mu gyara rayuwarmu, mu bi Allah. Allah taimake mu. Na'am.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance shi ko magaugauciya yake nema. Wani a duniya ko sallah yake yi to don duniya yake yi. Wani a duniya in ka ga yana taimakon addini, duniya yake son ya samu. Wani a duniya in ka ga yana wa'azi, don yana samun kuɗi ne, don a bashi kuɗi ne. Wani a duniya in ka gan shi yana agaji, don a bashi, don ya samu kuɗi ne. Ko haka ba? Wani a duniya in ka gan shi yana shugabancin ƙungiyar addini, don ya samu addini, don ya samu addila ne. Wani ko don Allah yake. Allah ka samu cikin masu yi don Allah. Duk wanda yake aikin Allah don ya samu duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaugauta masa rabon shi cikinta. Amma fa ma na sha'u la ma ya sha'u, abun da muka ga daman bashi ciki shi za mu bashi, ba abun da yake so din ba. Shi ba sai yake tara duniya ba, to sai Allah ya ga dama ya bashi duniya. Ma na sha'u, abinda muka ga dama za mu bashi, liman nuri, daga wanda muka ga dama ba. Wato sai abinda muka so kuma sai wanda muka so ba duniyar. Shi ya sani ko ya yi don Allah ko kai ya yi don Allah, abinda yake nufi ba shine dole ya samu ba. Sai abinda muka so ya samu kuma sai wanda muka so ya samu shi zai samu duniya. Don haka goma ma ka yi don Allah kawai. In ka yi don Allah shi wannan tabbas ne za ka samu, Allah zai baka. Ko da baka samu duniya ba to lahira tabbas ce. Ita duniya ko an samu karewa za ta yi, ashe ba matsala bane ko baka samu ba, balle ma Allah ya sa a samu. Ko ba haka ba? Kai ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kana yi don Allah kuma shi arziki yana hannun Allah ne. To in za ka yi aikin shi ka yi don shi. Liman nuridu thumma ja'alna, haka ne ko? Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan mu sanya mai wutar jahannama, yaslaha, ya ƙonu cikinta ya je lahira, mazmuman, yana abin zargi, madhura, abin korewa daga rahama. Don haka mai aikin Allah ba don Allah ba yayi hasara. Shine wani malami yake cewa wannan magana ce ake da munafikai wayan daga baki don Allah suke abu, sai kalimatu shahada su shigo addini, amma ba addinin ne cikin zuciyarsu ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu a cikin zukatansu amma bai kai zuciyarsu ba. Ya zo ya kama aikin Allah, ya zama mahaddacin Qur'ani amma ba don Allah ba, ya zama mai gabatar da sallah liman kama ba don Allah ba, ya zama mai jagoranta abu kaza na Allah amma ba don Allah ba, wal iyazu billah. To wannan shine mafi hasara. Shi yasa azaban munafikai tafi kowace azaba ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu. To sai mai don Allah, sai Allah ya ce mi?
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda kuma yin lahira da aikin shi jama'a, wayannan da na bada misalin su, misali ne na bayar, amma ya shahi duk wani mai aikin Allah, ya shafe shi. In yayi aikin nan don Allah, wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aikin da ake samun ta, yayi niyyar aiki don Allah kuma yayi aikin da Allah ke so din, wa huwa mu'minun, sharadi na uku yana da imani. Jama'a abu uku kenan Allah ya faɗa nan: man arada wa sa'a wa huwa. Arada niyya kenan, ga kyakkyawan niyya, sa'a ga kyakkyawan aiki, Wa huwa mu'minun, ga imani, to shikenan sai aljanna. Fa'asa fa'ula'ika ko kana sa'yuhum mashkura. To wayannan kan aikin su ya zama karbabbe, abin godewa, Allah ma na gode musu. Don haka in kana son aikin ka ya zama karbabbe wurin Allah, ka ci gajiyar shi lahira, to tun farko gyara aqidar ka, kana da imani ba shirka. Na biyu, ka zama duk aikin da za ka yi ya zama kayi aikin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, baya bid'a. Na uku, ya zama niyyar ka mai kyau ce, don neman yardan Allah kake yi. Don haka alaramomi ƙalubalenku, malamai ƙalubalenku, masu sauran karatu ƙalubalenku, 'yan midiya ƙalubalenku, shugabannin ƙungiya ƙalubalenku, shugabannin kwamitoci ƙalubalenku, 'yan agaji ƙalubalenku, limamai da ladanai, maza da mata, duk wani aikin da za a yi na Allah, to a yi ƙoƙari a kyautata niyya, shine za a samu sakamako lahira. Wallahi muna cikin jarabawa, Allah ka taimake mu, ka fitar da mu. Mu sa lahira gaba, mu sa ta gaba, duniyar ba komai bace. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce:
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah ya ce kullum, dukkansu, suwaye? Ɓangarorin can guda biyu, da mai yi don duniya da mai yi don neman lahira, dukkansu numiddu ha'ula'i, muna ba wa'annan masu neman duniya, wa ha'ula'i, muna ba wa'annan masu neman lahira, min ada'i rabbik, daga baiwa ta Allah mahaliccinka. Mai yi don Allah, Allah na bashi abin da ya ga damar bashi na arziki na duniya. Yi don Allah bai hana a samu arzikin duniya. Mai yi don duniya, shi ma Allah yana bashi abin da ya ga damar bashi na arzikin duniya. Yin mummunan manufa bai hana Allah kuma ya baka arzikin gwargwadon abin da ya niyyar baka. Wa ma kana ada'u rabbika mahzura, kuma bai wannan ta Allah bata zan abin hana maka kowa cikin su ba. In dai arzikin duniya ne, kowa na iya samu. Don haka wani sai ya yi ba don Allah ba, ya samu duniya ya tara, sai kamar ya yi sa'a. Ba kai sa'a ba. Allah ya ce zai baka abin da ya ga damun baka, amma lahira komai baka da shi. Wanda kuma ya don Allah bai hana Allah ya bashi arziki, ya ci nan duniya mai kyau kuma ya je lahira ya ci mu mai kyau. Da Allah wane ne ya fi? Wanda ya don Allah shine mai nasara, shine mai nasara na gaske. Wannan fasarar da jumhurin malamai suka yi kenan. Alhafiz Ibn Kasir nan zai zo sai ce kullan, kowanne daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, mu ba muna ba wa'annan da wa'annan abun nan da suke ciki na niyyarsu, min ada'i rabbika, daga baiwa Allah, abin da muka ga daman ba su shi za mu ba su. Kaga ya koma ga asalin farkon aya kenan, man kana yuridu al'ajalata ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Amma duk mafi yawa sun tafi akan magana farko, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i, kowa muna bashi arziki na duniya da wa'ancan da wa'annan, masu niyya mai kyau da masu niyya mara kyau, in dai arzikin duniya ne, numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i. Don haka ha'ula'i na farko masu yi don Allah misali, ha'ula'i na biyu masu yi don me? Don duniya. Ko kuma in ka kalli yadda farkon abin ya fara, da aka fara? Masu yi don duniya. To numiddu ha'ula'i, masu yi don duniya muna ba su, wa ha'ula'i, da masu yi don neman lahira muna ba su duniya, arzikin da muka so ba su, min ada'i rabbik, daga baiwa Allah. Arzikin Allah yana ba kowa, yana ba mumini, yana ba kafiri, yana ba mai ikhlasi, yana ba mai yi da dariya, kowa Allah na iya bashi. Kaga wannan fassara sai ta zan an samu bambanci, ƙarin bayani bisa ga farkon aya kenan. Wa ma kana ada'u rabbika mahzura. Sai Allah ya ce:
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر تفضيلا.
Sai Allah ya ce unzur, ka duba ka gani kai mai sauraro, Kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, yadda muka fifita sashen su akan sashi a nan duniya, yadda muka fifita mutane da masu niyyar mai kyau da masu niyya mara kyau, mutane dai general, Allah ya fifita sashen su akan sashi akan arziki. Wannan mawadaci, wannan talaka, wannan tsaka-tsaka, shi bai zan talaka ba, bai zan bai kuɗi da yawa ba. Wannan kuma mumini, wannan kafiri, wannan mai kyakkyawan halitta, wannan mai mummuna, wannan tsaka-tsaki. A ce misali wannan fari, wannan baki, wannan wankan tarwada. Haka Allah ya kowa, wannan dogo, wannan gajere, wannan tsaka-tsaki, wannan da ilimi, wannan jahili, wannan tsaka-tsaki. Ko menene haka Allah ya mutane, bai yi daraja guda ba. Faddalna ba'alahum ala ba'd, wani mulki, wani kuma yana tare da masu mulkin, wannan can gefe ba a yi da shi. Haka Allah ya fifita mutane, ya yi su daban-daban daban-daban. Wani ya mutu yana yaro ƙarami, wani ya mutu yana matashi, wani ya mutu dattijo, wani ya mutu tsoho, wani ma sai ya yi ta jiran mutuwa ta zo mai take ko ta mance da shi ne. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Walal akhiratu, Allah ce to yadda kaga mun yi su daban-daban a nan duniya, to wallahi a can lahira akbaru darajatin, yahi girman bambanci. Can bambancin da fifikon yahi bayyana. Akbaru darajatin, darajatin tamyiz ne muhawwal anil mubtada. Akbaru darajatin ay darajatuhu akbar, wato darajojin lahira yadda suke daban-daban yahi bambanci bisa ga bambancin duniya. Gidajen aljanna hawa 100 ne, hawa 100 ne, kowane level da nasu, kowane mataki da nasu mataki. To kowane kuma sama yake. Yadda na ƙasan suke kallon na saman su, yadda muke kallon tauraru a sama, su ma wancan haka suke kallon na saman su kamar yadda ake kallon tauraru a sama. Su ma wancan na kallon na saman su haka har zuwa ƙarshe, da baƙatun ne. To haka mumine su ma haka darakatin, su 'yan aljanna darajatun, su kuma 'yan wuta darakatun, su ko ƙasa aka yi. Wani na sama ƙasa ta farko, wannan ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, haka suka tafi can ƙasa. Shine innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce lalle munafikai suna cikin rufi na ƙasa, matakin ƙasa gaba ɗaya. Duk wani ɗan wuta yana saman su, su suka fi kowa bala'i can ƙasa. Dama munafikai su ne sahun farko na wuta, sai kuma kafirai masu da'awa cikin kafirci, sai mu kalle duna, ai mun karanta shi nan can kwanan baya. To don haka haka suke. Shine Hafiz Ibn Kasir shi ma yake cewa wala tafawutuhum fi daril akhirati akbaru min ad-dunya. Bambancin da mutane za su samu lahira yahi bambancin da suke da shi a nan duniya. Fa inna minhum man yakunu fi darakati fi jahannam, cikin su akwai wanda ke zama can ƙasan ƙasa a jahannama, wa salasiliha wa agalaliha, da sarƙoƙinta da maruruwanta. Allah kare mu. Wa minhum man yakunu fi darajati ula wa na'imiha wa sururiha, cikin su akwai wanda zai zama cikin daraja sama-sama na aljanna da gadajenta da farin cikin da ke cikinta. Summa ahlud darakati yatafawatuna, sannan yan wutan sun bambanta, wani na ƙasan wani, wani na ƙasan wani, fi ma bainahum, kama anna ahlal darajati yatafawatun, kamar yadda yan daraja yan aljanna wani na wuce wani ne. To nan ne ake samun promotion kuma. Idan ka dage ɗanka ya haddace Ƙur'ani, ya ji tsoron Allah, ya yi imani, ya yi aiki mai kyau, ya fika, ƙila kai kana gida na 7, shi ko yana can na 50, sai a ce baba ko ma gida na 50 saboda albarkar ɗanka. In kuma uban ke can, sai a ce ɗa ya cin mashi. Haka Allah yake yi, ana cin albarkar juna saboda mi?
Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Aikin sufa. Rahin. Allahu akbar. Allah ce wanda suka yi imani kuma zuri'a su tabbiyo su da imani, kaga kowa na da imani kuma kowa ya aiki mai kyau. Yawa, to an cika sharuɗa, alhaqana bihim dhurriyyatuhum, sai mu riskar da zuri'a su can su cin masu. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba wanda kuma aka rage ma aikin shi. Wanda aikin shi kai shi daraja ta 50, ai ba a dawo da shi baya ba, a yana nan daidai aikin shi, an ba shi sakamako. Wannan kuma sai aka ɗaga shi ya cimma wancan, falala ce ta Allah. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowa na jingine ne da aikin shi. Wannan imanin shi da aikin shi mai kyau shi ya kai shi can, wannan ma aikin shi da imani mai kyau shi ya haɗa shi da ɗan uwan shi. Saboda haka mu haɗa kai a gidanmu, mazanmu da matanmu, miji da mata da 'ya'yan shi, kowa ya ji tsoron Allah, a bi Allah, za a ci amfanin juna can gobe. Saboda wani ya fi wani, amma duk wanda ya saki layi to wallahi komi zaman su gida guda an rabu da shi kenan. Duk wanda ya shirka cikin gidan tauhidi to shi ka an watsi da shi, ko alama babu mara babu mahaɗa, an rabu kenan. Allah shi kare mu. Fa innal jannata mi'atu daraja. Malam Ibnu Kasir ya ce aljanna hawa 100 ne, an gane ko? Ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ard. Kowace tsakanin hawa na farko da na biyu kamar tsakanin sama da ƙasa haka suke. Wa fi sahihain, a cikin Bukhari da Muslim hadisi ya zo, manzo Allah ya ce inna ahlad darajatil ula, su yan matakin ƙasa cikin ɗarin, la yarawna ahla illiyina, suna hango yan illiyuna dan ƙari, suna hange can yan ƙasa, yan gidan ƙasa ba 100 ba ne, to na gida na ɗaya ƙasa in suka ɗaga kai suna hango na can ƙarshe illiyina. Ba irin sama ke na yadda wata sama take sha makance wata ba a nan duniya. A su saman matakin nasu kowa na inda yake, amma ana hango na can har na ƙarshe. Ashe akwai kallo, akwai kallo, ba dai an shiga ba da za a yi kallo. Allah ka bamu. Kama tarawna al-kawkab al-gabir fi ufuqis sama. Maza Allah ya ce kamar yadda kuke ganin tauraro mai haske a sama a nan duniya, to haka zaka hango gidaje can, wani na can gaban wani. Saboda haka Allah ya ce walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, hunaka darajatun wa hunaka darakatun, nas'alullaha darajat. Sai Allah ya ce wa na'udhu billahi minad darakat.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Barakallahu. To kaga magana da nace la taj'al ma Allahi ilahan akhar, kakka sanya ma Allah kishiya ka bauta masu, kakka sanya tare da Allah akwai wani Allah akhar daban ban da shi. A'a, la ilaha illallah, tsaya, la ma'budu bi haqqin illallah wahdahu, ka tsaya Allah abin bauta ɗaya ne guda, tsaya nan kaka ƙara. In ko kai haka fatulqa fataqa'uda, zaka zauna madhuran abin korewa, makhzula mazamuman kai abin zargi, makhzula abin taɓewa.
مذموما.
Domin Allah la ya yi alƙawali, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah lalle Allah la yaghfiru bai yahiwa, in to maka bahaushe daidai daidai bai yafewa an yi shirka bi in aka yi shirka da shi. In dai an mutu ba a tuba ba bai yafewa, amma an tuba a nan kafin mutuwa alhamdulillah zai yafe. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma duk zunubin da bai kai shirka ba in ka zo da shi to yana iya yahewa, amma fa liman ya sha'u, ga wanda ya ga damar yahe ma zai yahe mashi kai shi aljanna tun farin. Wanda bai nufin yahe mashi ba zai sa shi hursu ne ya sha hursunan laihin shi, ƙarshe a kai shi aljanna. Don haka babban abun yi shine ka yi ban kwana da shirka kawai.
Kuma in baka santa ba akwai matsala, kana iya faɗa baka sani ba. Don haka dole a je makaranta a koyi tauhidi, ko ba haka ba, a san meye shirka meye tauhidi don a kiyaye. Allah ya taimake mu. Ga wani hadisi tsaraba cikin wannan. Abdullahi dan Mas'ud Allah da shi ya ce manzo Allah ya ce man asabatuhu faqatun, duk wanda talauci ya kama shi ya ji ta mai daurin minti, fa anzalaha bin nasi, sai jingina ta ga mutane ya ce ai su wani ne, bai dogara ga Allah ba kenan. Lam tusadda faqatuhu, talaucin shi bai magantuwa, ya tahi kenan. Allah ya kare mu. Wa man anzalaha billahi, wanda ya jingina abun ga Allah, haka Allah ya kaddaro mana, ya san Allah ne bai bashi ba, ya dogara ga Allah, aushaka Allahu lahu bil gina, yana kusa ga ya samu wadata. Don haka talaucin ka kawai ka dogara ga Allah, ka daina kallon motocin wasu kana cewa sun ci amana ku, wasu suka kwashe muku kuɗi. Eh, in ma sun kwashe Allah ya sani, amma dai ka sani cewa Allah ne bai baka ba, ko ba haka ba? Ka zo kai ta zagin su kana rage musu laihi, in ma masu laihin ne, kana tara ma kanka, ka je kai kana ta sallah, a je lahira a kwashe a basu. Ka jingina abun kawai Allah ne bai baka ba. Imma ajalun ajil wa imma ginan ajil. Manzo Allah ya ce ko dai ya zama ajali ne magaugauci, wanda za a kawo maka, ajalun ajil, ko kuma wadata magaugauciya. Lalle ba za ka tashi tutar babu ba in dai ka dogara ga Allah. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmizi daga hadisin Bashir bin Sulaiman. Tirmizi ya ce hasanun sahihun gharib. Mai ta'aliki ya ce wasu hahu Sheikhul Albani. Albani ya tabbatar da ingancin hadisin. Don haka hadisi ne ingantacce, shi yasa na karanto shi don yan uwa talakawa mu yi haƙuri da talauci, mu san daga Allah ne, kuma mu tashi mu nema gare shi, mu dogara gare shi, kada mu jingina mu kowa matsalar talaucin mu. To kuma hanya ce ta warwarewa. Don haka yanzu mun samu lakanin maganin talauci jama'a, mun samu lakani ko mu samu ba? Babu shirka, ba matsala ciki, kawai zuciya ce ka dogara ga Allah ne bai baka ba, ka roki Allah falalarsa. Allahumma inna nas'aluka min fadlik.
Amin.
Lokaci yayi? To an ce lokaci yayi kuma za mu tsaya da insha Allah. An samu gaba mai kyau. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Barakallahu li wa lakum.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah, wannan karatun da malam ke jagoranta da alaramma, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimaka musu. Allah ya musu jagoranci game da wannan aiki da suke yi. Allah ka ba su lada, ka ba mu lada. Allah ka ba su zuriya mai gadon su ga wannan aiki na alkhairi. Mu kuma da ke saurare, Allah ka sa mai aiki da muke da abin da muka saurara. Allah ya sa ya zan rahama da jinƙai gare mu. Allah ka zannar da mu lahiya, ka zannar da wannan ƙasa ta mu lahiya. Waɗanda ka ɗora ma shugabancin mu, Allah ka aza su bisa ga alkhairi, ka sa su mana jagoranci na adalci. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai kace a roƙe ka, Allah ka biya mu dukkan buƙatocinmu. Allah, wannan ta'addanci da har yanzu ke yawata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka yaye mana shi, Allah ka zannar da mu lahiya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda za ka wa rahama da jin ƙai a cikin wannan wata. Allah, 'ya'yan da ka bamu da waɗanda za ka bamu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka aza su ga hanya ta alkhairi. Iyayenmu da har karɓa, Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama. Waɗanda a raye, Allah ya sa mu gama lahiya da su. Allah, jagororinmu na addinin musulunci, ya Allah ka ƙare musu jagoranci, Allah ka aza su bisa ga abin da zai amfane su, amfane mu baki ɗaya. Wannan bawan Allah mujahidi wanda Allah ya karɓa a yau, wanda malam ya ambata, Malam Bello wato Kajiji, gaskiya mutum ne wanda duk ya san shi zai tausaya kuma zai mishi addu'a alkhairi. Ni ɗalibi na nan garin fara karatu Shagari kamin ya koma Kwanta Gora, shi da wani marigayi shi ma Malam Umar Kajiji, shi ma shekaran jiya Allah ya karɓe shi. Allah ji kan wannan bawan Allah, kuma gare ne ya aikin hajji na farko. Allah ji kanshi, Allah ka yi mishi rahama. Wannan rayuwar wannan mutum ɗan kasuwa ne, amma kullum cikin hidimar addini yake. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu irin su masu maye muna gurbin da ya bari.
Ya Allah, kuma Malam Hussein ya ce an samu karuwa, abinda an ka samu Allah ka yi musu albarka, ya raya su musulmi, ya sa masu taimakon addini ne da namu baki ɗaya. Jama'a, mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil.